Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya. Yanzu ma Hauwa Sharif ce tare da Maryam Dauda da sauran abokan aiki muke farin cikin sake kasancewa da ku a wannan shirin na daren yau Asabar 21 ga watan Oktoba shekara ta 2023. A cikin shirin na wannan lokacin za ku ji cewa hukumomin mulkin sojan jamhuriyar Nijar sun baiwa masu motocin haya wa'adi a faɗin ƙasar bisa dalilan tsaro. Domin jin kowane wa'adi aka ba su, sai a biyo mu a cikin shirin. Muna kuma tafi da shirin amsoshin tambayoyinku tare da Ibrahim Ka-Almasih Garba, inda a yau za a ji tambaya daga bakin mai ita. To amma duk kafin nan, da farko ga Maryam da labarin duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. A yau Asabar motocin ƙungiyar agajin Red Crescent ta Masar guda 20 ɗauke da kayan agajin jin kai da suka hada da abinci, magunguna da ruwa sun fara shiga yankin zirin Gaza da aka yi wa ƙawanya ta mashigar Rafa da ke ƙarƙashin ikon Masar. A wani taron kolin samar da zaman lafiya a yau Asabar, Sakatare janar ɗin Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya faɗi cewa akwai buƙatar motocin agajin su yi hanzarin kai kayayyakin lami lafiya daga Masar zuwa Gaza. Ya kuma gode wa Masar saboda rawar da ta taka wajen taimakawa kai agajin. Amma al'ummar Gaza na buƙatar a ci gaba da kai ƙarin agajin adadin da ake buƙata, a cewarsa. Muna aiki ba dare ba rana da duk ɓangarorin da suka dace don ganin hakan ya faru. Jerin manyan motoci sun kwashe kwanaki da dama a kusa da mashigar Rafa suna jira a buɗe iyakar don kai agaji ga mazauna Gaza su fiye da miliyan 2. A jiya Juma'a ƙungiyar Hamas ta sako wata mata ba Amurkiya da matashiyar ɗiyarta, inda ta miƙa su ga gwamnatin Qatar saboda dalilan jinƙai. Judith Tai Raanan, 'yar shekara 59, da Natalie Shoshana Raanan, 'yar shekara 17, waɗanda ke zama a wata unguwa a wajen birnin Chicago a nan Amurka, suna ziyartar 'yan uwansu ne a Kibbutz Nahal Oz a lokacin da Hamas ta ƙaddamar da harin tsallaken iyaka a ranar 7 ga watan Oktoba, a cewar gwamnatin Isra'ila. Mutanen biyu, waɗanda kuma suke da shaidar zama 'yan ƙasar Isra'ila, an kai su kan iyakar zirin Gaza inda sojojin Isra'ila suka same su, suka kuma raka su wata mahaɗa a wani sansanin soja da ke tsakiyar ƙasar inda 'yan uwansu ke jira, a cewar Prime Minister Benjamin Netanyahu a cikin wata sanarwa. Ga dukkan alama dai mahaifiyar da ɗiyarta suna cikin ƙoshin lafiya a wani hoto da kafafen yada labaran Isra'ila suka wallafa. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Hukumar Lafiya ta Duniya ta WHO ta yi gargaɗin cewa dubban waɗanda suka tsira daga girgizar ƙasa mai ƙarfin awo 6.3 da ta faru a yammacin lardin Herat na ƙasar Afghanistan tsakanin ranakun 7 zuwa 15 ga watan Oktoba na matuƙar buƙatar agajin jan kai da kuma muhimman ayyukan kiwon lafiya. Ni da kaina na ga yadda girgizar ƙasar da aka yi lokuta da dama suka lalata ƙauyuka, suka raba dabban mutane da matsugunansu tare da jefa iyalai da yawa cikin yanayin buƙatar agajin jin kai da lafiya a cikin gaggawa, a cewar Ala Abu Zaid, shugaban ƙungiyar agajin gaggawa ta WHO a Afghanistan. Da yake magana a Kabul a jiya Juma'a, Abu Zaid ya ce sama da mutane 114,000 na matuƙar buƙatar agaji ta fannin lafiya. Ya ƙara da cewa sakamakon girgizar ta fannin lafiya na da yawa. Waɗanda bala'in ya fi shafa, a cewarsa, mata ne da yara maza da mata da kuma tsofaffi, waɗanda su ne kaso sama da 90 na mace-mace da jakatar da aka samu. Ya kuma ce yanzu yara da yawa sun zama marayu. Wani ɗan ƙunar baƙin wake ya tada wani bam da aka ɗana a wata mota a wani shingen bincike da ke wajen babban birnin ƙasar Somaliya a yau Asabar, inda ya kashe akalla jami'an tsaro shida tare da jakata wasu su bakwai, kamar yadda wani jami'in tsaro da mazauna yankin suka shaidawa sashen Somaliya na Muryar Amurka. Ƙungiyar Al-Shabab ta ɗauki alhakin kai harin na sanyin safiyar yau, Inda maharin ya tuka wata mota da ke makare da bama-bamai zuwa cikin wani sansanin jami'an tsaron Somaliya a Elisha Biyaha, mai tazarar kimanin kilomita 20 yamma da birnin Mogadishu. Wani jami'in tsaro da ya nemi a sakaya sunansa saboda bai da izinin yin magana da manema labarai akan batun, ya shaidawa Muryar Amurka cewa sojoji sun buɗe wuta kan motar da ta shiga sansanin, amma ya ce an sanya wa tagogin motar karahuna ta yadda za su sa harsasai su kauce, lamarin da ya sa motar ta afka cikin sansanin. Muhammad Ibrahim Bari, gwamnan yankin Lower Shabelle, inda sansanin na Elisha Biyaha yake, ya tabbatar wa Muryar Amurka bayanin motar da kuma waɗanda harin ya shafa.
Maryam Dauda aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, za mu faro shirin ne daga jamhuriyar Nijar, inda hukumomin mulkin sojin ƙasar suka ba masu motocin haya wa'adin sabunta takardunsu na zuwa wani lokaci bisa dalilan tsaro. Kamar da yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da wakilin sashen Hausa na Muryar Amurka Haruna Mamman Bako na Birnin Konni ya aiko mana.
Majalisar Koli mai mulki a jamhuriyar Nijar ta ranar 26 ga watan Yuli na wannan shekara ta hiddo wata sanarwa ta hanyar ma'aikatar ta ta ƙasa ta gidan duwan ko kuma kwastam da ke kira da magargaɗi ga dukkan masu mashin-mashin ko moto-moto a dukkan faɗin ƙasar da su gogota yi wa motunan nasu ko mashin-mashin ɗinsu da ma agwagwa da buje ko a daidaita sahunsu duwan ko duci kwastam daga nan zuwa 31 ga watan Disamba. Dalilan da hukumomin ƙasar suka sanya a gaba na ɗaukar wannan matakin shine neman sanin masu mashuna da hukumomin sojan suka ce da su ne ake amfani wajen sace jama'a ko kaiwa askarawan ƙasar hari ko kuma sace dabbobin mutane. A cewar Abubakar Sumaila Bature mai lakabin suna Dimka, wannan matakin yayi daidai.
Dai ƙasar da an ka ci gaba yau, in ka diba akwai tsari na identification, tantancewa kenan. Yana da kyau shi abin hawa kowanne a san nawa ne ne, domin ana amfani da wannan damar ta rashin babu plaque, babu wani abubuwa, ana ta'addanci. Amma yan akwai identification, aka san wannan moton wane ne kenan, ko ta'addanci an kai da shi an san mai shi, ana zuwa a nemi mai shi, ko ba shi yayi ba shi ko ya san wanda ya ba yayi. To saboda haka gaskiya wannan tsari da gwamnati ta kawo ba laifi ba ne, yana da kyau ga al'umma, kuma ya kamata a yi mai gwamnati kyakkyawar fahimta.
Su dai hukumomin sun sauƙaƙawa 'yan ƙasar kuɗin yin takardun, inda ƙanƙanan mashin-mashin ko moto-moto da a can baya ake yi musu duci kwastam a kuɗin sai ba jikka 50, a yanzu an mayar da shi jikka 29, yayin da manyan mashuna ko moto aka mayar da kuɗin a jikka sefa 30 maimakon sefa jikka 60 a can baya. Sai kuma agwagwa da buje da aka ce za a yi wa 'yan ƙasar duci kwastam a sefa jikka 60 maimakon jikka 124 a can baya. A cewar Kwacha Tela, wannan matakin zai sa a gano miyagun da ke ƙara zakuɗowa a baya-bayan nan suna hakayar al'umma.
To wai ba an takura ma 'yan ƙasa na ba, saboda ana so a gano yadda tahiyar take tsakanin masu mashin mashin. Tunda dama dai ba a kan hari da tsohon mu sai sabon mu. Kenan yana da kyau idan ka ɗauko ka san moton ka na ƙwarai na ana aika da shi ko ina, to ya kamata ka auna sai a gane lambar ka duk inda ya shiga, ana iya gane wanga moton wane na, kuma ga lambar ka, ga sunan ka. Idan ko da an ɗauki moton ka an tafi da shi wurin ta'asa, idan an haka gano lambar ka, an ka gano sunan ka, to kenan inda mazambacin na shike kai za ka hito shi, in ma ba kai na ba. Ka ji bayanin da gwamnati ta yi bayan shi na da kyau. In dai hakan gana bai kamata 'yan ƙasa a kawo sako-sako ba, a daure a tayi kowa shi hita kai ne shi hita hannuwan shi daga cikin a yi zargin shi da ɗan ta'addana.
Ana iya cewa 'yan ƙasar sun fahimci manufar majalisar kolin ta soja, domin suna cewa wannan matakin zai ƙarfafa tsaro a ƙasar, in ji Mamman Kanta.
Da wannan tsari gaskiya sai dai mu ce yana da kyau. Yana da kyau saboda don a gane motunan daga ina sun ka hito. Yanzu aka kan misali in aka ma motunan nan aka yi musu da an ga moto an san ko na ina ne. In kuma moto shigowa yayi sai a gane kenan ba ko ina an ka kai haji kenan an san ba na kuma shigowa ta yayi kenan, za a ganewa da lallai ba daga cikin suke wannan ta'addanci. Ana kai hari ba a gane ko su wane ne, amma yin wannan kin yana da kyau.
Ba'ada banda wannan Maganar ta tsaro, wannan matakin zai ƙara janyo kuɗi a lalitar gwamnatin ƙasar. Ko da yake matakin ya ce duk wanda ya yi ƙememe akan wannan zancen to shi kuka da kansa. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
An gaida Haruna Maman Bako da wannan rahoto. To masu sauraro, kada dai a shafa, ana sauraron shirin ne daga birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu ta tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a duk da ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na amsoshin tambayoyinku tare da Ibrahim Ka-Almasih Garba, inda a yau za a ji tambaya daga bakin mai ita.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri na amsoshin tambayoyinku. Kamar yadda yakan faru loto-loto, yau za a ji ansar tambayar ce daga bakin mai ita.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Kabiru Shaibu Usman Gwammaja da ke nan Kano, Najeriya. Ni masauraran shirin ku ne VOA Hausa. Ina mika saƙon kasa ta gare ka, Malam Ibrahim Ka-Almasi Garba. Ranar 27 ga wata da daddare na ji hirar da Malam San Inna yayi da wani mai fashin baki daga Amerika mai suna Alhaji Garba Suleiman, wanda ya fashin baki akan kwamitin nan na mutum 12 wanda shugaban ƙasar Amerika Joe Biden ya naɗa. A cikin sa har da mutum biyu daga Najeriya, domin ya za a ce da Afirka gaba da baki ɗaya. Ina tambaya guda uku ga wannan fashin bakin. Tambaya ta farko shine, me yasa mutanen da suke zaune a ƙasashen duniya kamar su America, China, Ingila, Faransa, Germany, me yasa ba su dawo su tallafa ƙasashen su na Afirka ba? Tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu, menene tunanin su na rashin dawowa ƙasashen su? Tambaya ta uku shine, ko ba za su dawo ba, ya kamata a ce su ringa kunso suna turo shawarwari ga gwamnatocin Afirka, musamman Najeriya, domin yadda za a inganta rayuwa da kuma tattalin arzikin Afirka. Saboda kaga su nan wanda suka zara sun kamar za a ce kamar gogaggu ne, sun ringa turo da shawarwari yadda za a inganta rayuwar mutanen Afirka. Na gode sosai. Kabiru Shaibu Usman da Kano, Najeriya.
To idan mai tambayar Malam Kabiru Shaibu Usman Gwammaja Kano da ma sauran masu sha'awar ji na tare da mu, ga kashi na farko na ansar da muka samo daga shi kansa wanda aka yi hirar da ta janyo tambayar da shi, wato Alhaji Garba Suleiman Madakin Saminaka, wanda ya ce.
Wato an san tambayoyi guda uku da wani mai sauraron ya yi, wato daga Gwammaja, Kabiru mai kantin magunguna ne ko famasi kenan ko kemis zan ce. To na farko dai tambayansa akan wannan kwamiti da shugaban ƙasan Amurka a watan Septemba ya naɗa na mutum 12, wanda yake a cikinsu har akwai 'yan Najeriya guda biyu wanda suka yi fice suka shahara a hada-hadan harkan, ɗaya daga cikinsu harkan kasuwanci, mace daga cikinsu, ɗaya kuma namiji. A macen ita ce ta shahara akan wajen fannin abin da ya shafi wasanni iri-iri na duniya, 'yar Najeriya ce. To ya sa su a cikin wannan kwamiti shi shugaban ƙasan Amurka da niyyar cewa su taimaka, su tallafa, su ba da shawarwari yadda yake wanda suke ƙasashen duniya 'yan Afirka kamar su Amurka, Rasha, Germany, Ingila, France, Italy da dai sauransu. Duk inda ɗan Najeriya yake ko ɗan Afirka ko ina yake, zai iya tunanin me zai yi wanda zai taimaka ma ƙasar domin ta ci gaba. Amfanin wannan kwamiti ɗin kenan da shi Joe Biden ya naɗa, kuma tunanin shi da ya yi wannan naɗi saboda wanda suka daɗe a nan ƙasan Amurka suka shekara da shekaru kamar irinmu, wanda sun ga yadda ake tafiyar da aikin gwamnati, aikin talaka, aikin al'ummar ƙasa, da yadda za a zauna lafiya, da yadda za a ci gaba na hada-hada na kasuwanci da sauransu da zaman lafiya. To duk abubuwan da sunan gwamnatin Amerika suke tunanin wannan kwamiti za su taimaka wanda suka zo, wato wanda ake cewa a turance in diaspora, wato wanda za su taimaka ma kasashensu, ko dai su koma can su yi aiki su ba da nasu gudunmawan abin da suka gani a nan shekara da shekarun da suka yi, Na su taimaka. To wannan tambayar da ya yi na cewa menene tunanin waɗannan mutane irinmu ba sa tunanin su dawo domin su yi ma ƙasarsu tallafi, su yi ma ƙasarsu aiki domin ci gaba. To a taƙaice wannan amsan da zan bashi, ba wai ba ma so mu dawo ba ne irinmu muna so mu dawo, muna so mu, amma akwai abubuwa da yawa da ke dakushe niyyanmu, tunaninmu na rashin zuwa ɗin. Tambayarsa na farko kenan. Amsar shi na biyu da zan bayar akan tunani da ya ce me yasa ba mu sha'awan dawowa. Zan ba da misali guda ɗaya ga tsohon gwamnan jihar Kaduna, Nasiru El-Rufa'i. Akwai lokacin da shi Nasiru El Rufa'i ya yi wani taro a Arewa House wanda ya sama wannan taro da suna, wato yana so ya gina Kaduna State, jihar Kaduna, cikin kwana ɗaya da kwabo ɗaya. Fim ɗin wato wannan taro da aka yi kenan. To Allah da ikonsa lokacin ni kaina na je Najeriya. Wannan na so in ba da misali ne ga tambaya ko kuma in ansa tambayarsa ta biyu. Wannan taro da mai girma gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufa'i ya yi a wannan lokaci, bayan an gama jawabi an yi komai da komai, ya yi bayanin yadda zai yi ya haɓaka Kaduna, yadda zai gyara Kaduna, yadda zai waye waye, sai na tashi na mar tambaya. Wanda wannan tambayan da na yi waɗansu ba su ji daɗin ta ba, waɗansu kuma da suke son ci gaba sun yi na'am, sun yi murna da ita. To shi shugaban ƙasan Amurka Joe Biden irin waɗannan abubuwan yake so ya ji daga bakin wanda duk yake daga Afirka, Najeriya ne, Ghana ne, ina ka fito, Kenya ne, yana so ya ji irin wannan shawarwari da za a ba gwamnoni, chairman na local government, kansiloli, kai har zuwa shugaban ƙasa, wanda shawara ne mu za mu taimaka mu basu. To tambayar da nema Malam Nasiru El Rufai a wannan lokaci, sai na ce mishi, mai girma gwamna, ka ce za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, to mun ji. Amma mu a nan Amerika yadda muka ga ake yi don ci gaba, kuma ba Amerika kaɗai ba, a ƙasashen duniya daban-daban, gwamnati ba za ta ɗibi kuɗin jama'a da watan azumi a ce an kai ma kwamishina wane kayan abinci gidansa ba. A ɗauki kayan jama'a, duke jama'a, a ce an kai ma, ba na son faɗi sunayen waɗanda aka kai ma waɗannan kayayyakin abinci da watan azumi. Shi talakan da ke ƙasan nan ko kuma da ke jihar Kaduna, wa ya san da shi, wa ya ba shi wannan tallafi da ake bayarwa? Sai na ce to in har ka ce za ka gina Kaduna State cikin kwana ɗaya da kwabo ɗaya, wannan kuɗaɗe da za a ciccire a babba na mutane wanda ke suna da shi ba ba su da shi ba ne, ya za a yi? Tambaya na farko da nema Nasiru ke. Na ce misali akwai kuɗaɗe da ake cirewa a ce an biya ma waɗansu an tura su aikin haji. Ni musulmi ne, ba ina bakin cikin a ce an cire kuɗi an tura mutane su je aikin haji ba. Wanda bai da kuɗin fa, bai kuma san kowa a gwamnatin ba, ba shi da hanyar da za a biya mishi, an cuce shi, an zalunce shi. Haka nan Kirista ma da za a kwashi kuɗin gwamnati a kai su Jerusalem don su ibada kyauta. To wanda yake yana Kiristaniti din ko shi Kirista din bai san kowa a gwamnati ba, bai da kowa. To kun ga a nan masu sauraron mu shi ma an cutar da shi. Ba haka ya kamata a yi ba. A ƙasashe masu tasowa wanda suka ci gaba kamar Amurka, Ingila, Germany, France da sauransu, ba haka suke yi ba. Kuɗin nan na kowa ne. To amma waɗansu 'yan tsaliran kaɗan, ɗan kwamishina ko jikan kwamishina ko ɗan famsa ko ɗan sarki kaza ko ɗan mai anguwa kaza, ko kuma a'a mun yi banga an ci zaɓe, ko mun yi sama da faɗi an ci zaɓe, saboda haka su za mu kai haji. To wanda ke baya aikin hajin fa, ya za a yi da su? Kaga an ɗebi kuɗin jama'a an ba su. Amma masu sauraron mu sai dai a haƙuri abin da nake ansa tambayan wannan bawan Allah daga Kano Gwammaja kenan. Na sake mai tambaya kamar kuɗin raguna da ake da sallah, babban sallah, a sai raguna a kwashe a kai gidan wani, a kai gidan wani, ba zan faɗi ko gidan su waye ake kaiwa ba, a gwamnatance ma a jikin su. Haka nan lokacin Kirsimeti su ma a kwashi kuɗin gwamnati a ce an ba da rabaran ko an ba fasto ko wani bishop, sauran wani masu bi fa. Shi yasa nake nuna ma jama'a cewa a nan Amerika da sauran ƙasashe na duniya ba haka ake ba ɗibi kuɗaɗen gwamnati a ce an tallafa an ba waɗansu su je Maka domin aikin haji kyauta, ko kuma Jerusalem su je domin su yi wannan aiki Kyauta ko kuma lokacin sallah ko Kirsimeti an ɗibi kuɗin gwamnati an babba waɗansu kaɗan daga cikin al'umma, wanda yake kuɗi ne, hakki ne na talakan duk da ke ko ina ne. To Allah da ikonsa kuwa, wannan magana da na yi, wallahi mai girma gwamna ya ji daɗinta, kuma da ya hau ba wani na hana shi ba. Ya yi aikin da ya daidai gwargwado. Wato ni ba ina goyon bayan shi ba ne nan, kuma ba wai ina mai kamfan ba ne, ina ansa wannan tambaya ne irin abin da ya kamata a riƙa yi wanda yake za su ba gwamna shawara. To wannan kenan kaɗan daga cikin abubuwan da zan iya faɗi kenan na ba da misalin abin da wannan tambaya ta biyu na wannan bawan Allah ya yi. Tambayarsa ta uku, to menene yake sa ainihin ba mu so mu dawo? To tambayar ka a Malam Kabiru Gwammaja shine, ba yadda za a yi shekara da shekaru ina aiki a nan a Amerika. Na san yadda ake tafiyar da aiki ko na ɗaukan kashi ne. Idan kai lattin minti 5 baka zo aiki ba, wallahi za su cire minti 5 ɗin a cikin albashinka. Idan ka tsaya na minti 5 kai overtime, za su biya ka minti 5 ɗin nan. To yanzu misali ni ɗin nan sai na ce ina sha'awar in dawo in zo Najeriya in yi aiki, ko wani gwamna ce ya sa ni a wani wuri, ya sa ni a aiki. To ƙarshen ta tsoron mu shine ko dai wani ya zo ya kashe ka a gida ya halaka ka, ko kuma a tasa ka gaba a ta maka tsine-tsine da sauransu, a ta zagin ka, wani ma aka ji ana ta maka yasin a ce gashi gashi ka zo ka hana su abin da ake yi. To a nan a ƙasashen waje, Ingila ne, Germany ne, France, Italy, ba haka ake tafiyar da aikin gwamnati ba. In ka zo aiki a biya ka, in baka zo ba ba za a biya ka ba. Sannan in ma har ya zama na kayi kwana ɗaya biyu baka zo ba, ƙarshen ta ko a dakatar da kai ko a baka takarda wanda ake cewa verbal warning. A Najeriya ba shi yiwuwa yanzu wani shugaba in ya ce zai hukunta wani wanda ya yi laifi mai kama da haka, to an tasa shi gaba kenan, ƙarshen ta ma sai sun halaka shi. To yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke hana duk wani wanda yake ƙasan waje in diaspora kamar irinmu ya zo ya ce zai aikin nan. Yanzu misali aka ce an bani wani mukami ba a jihar ba ko a local government ne, wallahi ƙarfe 7 na yan ce ƙarfe 7 ne zuwa ƙarfe 3 aiki, ƙarfe 8 ne zuwa ƙarfe 4 aiki, 7 ɗin nan kafin ta yi na zo ina ƙofa ofis ofis na leƙa na ga waye zo waye bai zo ba, ko kuma in sa wanda za su duba su gani. Haka yake faruwa a nan Amerika. A nan Amerika ma akwai agogon da zaka je ka danna ka nuna lokacin da ka zo, in ka tashi ma ka je ka sa. To yanzu idan ka zo aka kawo ka daga Amerika ko Ingila, ka daɗe kana aiki a wurin nan ka je, to ka dinga rikici da mutane kenan.
To sai a kasance da mu makon gobe don jin kashi na biyu kuma na ƙarshe na ansar wannan tambayar da kuma ansoshin wasu tambayoyin. Yanzu a madadin wanda ya ansa mana tambayoyin, Alhaji Garba Suleiman Madakin Saminaka, da mu Julie Leathers Gresham da injiniyan mu na yanzu. Ni Ibrahim Ka-Almasi Garba ke cewa sai makon goben idan Allah ya kai mu. Wassalam.
Yanzu kuma lokaci ne na labarin wasanni.
Wasanni a taƙaice.
A karon farko cikin shekaru 46, Ingila ta samu nasara kan Italiya a gida. Ingila ta samu tikitin halartar gasar cin kofin ƙasashen Turai ta shekara ta 2024 bayan lallasa Italiya da kwallaye 3-1 a filin wasa na Wembley da ke birnin London yayin fafatawar da suka yi a ranar Talata. Lauyan Karim Benzema ya mayar da martani ga ministan cikin gidan Faransa bayan da ya zargi tauraron ƙwallon kafan Faransa da alakanta kansa da ƙungiyar 'yan uwa musulmi, inda lauyan ya ce Benzema na da 'yancin nuna juyayi kan halin da Falastinawa ke ciki. Liverpool ta bi sahun Chelsea da Arsenal wajen zawarcin ɗan wasan gaba na Napoli da Nigeria Victor Osimhen mai shekaru 24, wadda aka kiyasta a farashinsa zai kai fam miliyan 95. Shi kuwa ɗan wasan Masar da Liverpool Mohamed Salah ya yi kira da kawo ƙarshen kisan kiyashin da ake yi a Gaza, yana mai cewa dole ne kuma shigar da kayan agajin jin kai cikin gaggawa a yankin Falastinawa da aka yi wa ƙawanya. Kocin Super Eagles Jose Peseiro ya bayyana goyon bayansa ga Francis Uzoho, golan da ke shan suka ga magoya baya, inda ya ce kowane ɗan wasa ma yana kuskure. Ita kuwa Saudiya na son ɗaukar nauyin gasar cin kofin duniya ta mata da za a yi a shekara ta 2035, kamar yadda Daraktan wasannin ɓangaren mata ta ƙasar ta bayyana. Za a yi wa ɗan wasan gaban Brazil da Al Hilal Neymar tiyata a kafarsa ta hagu sakamakon raunin da ya ji yayin da yake bugawa ƙasarsa wasa. An fitar da ɗan wasan mai shekaru 31 daga fili a gadon da ake ɗaukar marasa lafiya cikin hawaye yayin wasar da suka sha kashi a hannun Uruguay da ci 2-0 a ranar Talata da ya gabata. Neymar ya ce lokacin baƙin ciki da ɓacin rai, wannan kalmar ce ya rubuta a shafinsa na Instagram. Na san cewa jajirtacce ne ni, amma a wannan karo ina buƙatar iyalaina da abokaina tare da ni. Ana bincikar ɗan wasan Newcastle United Sandro Tonali kan zargin yin caca ba bisa ƙa'ida ba, kamar yadda ƙungiyar ta sanar. Tonali ya koma Newcastle a watan Yuli kan euro miliyan 70, wadda mahukunta da kamfanonin caca ke bincika kan yin 'ya'ya akan wata kafa da ba amince da ita ba. Newcastle United ta tabbatar muku da cewar ana binciken Sandro Tonali, inda masu shigar da kara da mahukuntar Italiya ke zargi da kare ƙa'idodin yin caca. Sandro yana bayar da haɗin kai kamar yadda ya dace ga dukkanin mahukunta da suka tuntube shi, shi da iyalansa za su ci gaba da bayar da haɗin kai, in ji Newcastle United. A wannan sati a nan za mu ja birki, sai makon gobe in mai duka ya kai mu. Lado Salisu Garba, Muryar Amurka, daga Adamawa a Najeriya.
To madalla masu taro, da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai a taƙaice.
A yau Asabar motocin ƙungiyar agajin Red Crescent ta Masar guda 20 ɗauke da kayan agajin jin kai da suka hada da abinci, magunguna da ruwa sun fara shiga yankin Zirin Gaza da aka yi wa ƙawanya ta mashigar Rafa da ke ƙarƙashin ikon Masar. A wani taron kolin samar da zaman lafiya a birnin Alexandria a yau Asabar, Sakatare janar ɗin Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya faɗi cewa akwai buƙatar motocin agajin su yi hanzarin kai kayayyakin lami lafiya daga Masar zuwa Gaza. Ya kuma gode wa Masar saboda rawar da ta taka wajen taimakawa kai agajin. A jiya Juma'a ƙungiyar Hamas ta sako wata mata ba Amurkiya da matashiyar ɗiyarta, inda ta miƙa su ga gwamnatin Qatar saboda dalilan jin ƙai. Judith Tai Ranan, 'yar shekara 59, da Natalie Shoshana Ranan, 'yar shekara 17, waɗanda ke zama a wata unguwa a wajen birnin Chicago a nan Amurka, suna ziyartar 'yan uwansu ne a Kibbutz Nahal Oz a lokacin da Hamas ta ƙaddamar da harin tsallaken iyaka a ranar 7 ga watan Oktoba, a cewar gwamnatin Isra'ila. Hukumar Lafiya ta Duniya ta WHO ta yi gargaɗin cewa dubban waɗanda suka tsira daga girgizar ƙasa mai ƙarfin awo 6.3 da ta faru a yammacin lardin Herat na ƙasar Afghanistan tsakanin ranakun 7 zuwa 15 ga watan Oktoba na matuƙar buƙatar agajin jan kai da kuma muhimman ayyukan kiwon lafiya. Ni da kaina na ga yadda girgizar ƙasar da aka yi lokuta da dama suka lalata ƙauyuka, suka raba dabban mutane da matsugunansu, tare da jefa iyalai da yawa cikin yanayin buƙatar agajin jin kai da lafiya a cikin gaggawa. A cewar Ala Abu Zaid, shugaban ƙungiyar agajin gaggawa ta WHO a Afghanistan. Wani ɗan ƙunar baƙin wake ya tada wani bam da aka ɗana a wata mota a wani shingen bincike da ke wajen babban birnin ƙasar Somaliya a yau Asabar, inda ya kashe akalla jami'an tsaro shida tare da jakata wasu su bakwai, kamar yadda wani jami'in tsaro da mazauna yankin suka shaidawa sashen Somaliya na Muryar Amurka.
Masu yaro baki ɗaya, da haka muka kaga ƙarshen shirin na wannan lokaci kuma na ƙarshe a jerin shirye-shiryen mu a yau. Sai kuma gobe da safe idan Allah ya kai mu za a ji mu ɗauke da wasu sabbin shirye-shiryen. Yanzu a madadin Maryam Dauda da ta taya ni gabatar da shirin, sai Julie Lazarus Gresham da ta bada umarni, da ma injiniyan mu na.